Tsohuwar soyayya kashi na 12. The Plan. Sa'id. Na fara samun karaya ne game da soyayyarmu lokacin da muka dawo daga Cambridge. Ina zaune a kan benci kusa da Baffa Manu, muka ji hon ɗin mota. Baffa ya yi sauri ya tashi zai je ya buɗe ƙofar, na yi wuf na riga shi. Motar Alhaji Badamasi Bulama ne ta shigo gidan. Ina gama rufe gate ɗin na ji muryan Baba Umar, wanda yake tsohon direban Alhaji Badamasi, ya kira ni. Na ƙarasa wajensa da sauri ina gaida shi. Alhaji ya ce ka same shi a falonsa yanzu, abin da ya faɗa min kenan. Ban kawo komai a raina ba, na bi bayan Alhajin. Ina shiga falonsa na zauna ƙasan kujera ina ƙarewa falon kallo, ganin yadda falon ya yi kyau saboda furnitures da aka saka. Shekaru 6 kenan rabona da shiga falon tun ranar da Aliya ta kawo ni na zo na nuna masa admission ɗina. Na yi aƙalla minti 20 zuwa 25 a wajen kafin Alhaji ya sauko ƙasa. Lokacin ya yi wanka ya canja kaya zuwa jallabiya ta shaƙatawa. Daga inda nake zaune na duka na gaida shi. Cikin fara'a ya amsa mini tare da jinjina mini bisa ƙoƙari da na yi a makaranta. Sa'id, sai ina yanzu? Ya sako tambayar bayan dogon shiru da ya karaɗe falon. Bautar ƙasa Alhaji, na faɗa kaina a ƙasa. Minna ko? Ya tambaya bayan ina da tabbacin ya san amsar tambayan. Na amsa masa da eh. Kana da ƙwazo da hankali ga kuma tarbiyya. Ya yi shiru yana nazarta na, duk da ƙasa nake kallo amma ina ji a jikina yadda idonsa ke yawo a kaina. Sa'id, na yi wa Aliya miji. Da sauri na ɗago ido na kalle shi, wanda hakan ne karo na farko a tarihin rayuwata da na kalle shi ido cikin ido. Ba sai na maka dogon bayani ba, na san ka fahimci abin da nake nufi. A wahale na saukar da idona ina jin maganar Alhaji na tsatsafo min da wani zafi daga dukkan jijiyoyin jikina. Abubuwa da yawa suka fara yawo a kwanyata. Duk wani tsari, shiri, buri ko mafarkina akan Aliya suka fara min yawo a ƙwaƙwalwata. Ina sane da bambancin da ke tsakaninmu, ina sane da cewa abu ne mai wuya na samu Aliya. Sai dai na watsar da komai saboda na yarda da soyayyata kuma na yarda da Allah. Ban fito daga gidan masu arziki ba, amma arziki na Allah ne, haka nan ban cire rai da samunsa ba. A duk lokutan da na yi tunanin rana irin wannan, nakan yi ƙoƙarin janye tunanin da cewa Allah shi ne ke tsara komai, kuma duk abin da ya tsara wa bawansa babu makawa sai ta auku gare shi. Soyayyar da nake yi wa Aliya daga Allah ne, haka nan kuma ko da mun rabu ma daga Allah ne. Tawakkali da na yi da wannan ya sa ban taɓa ɗaga hankalina ba, sai ma na sa wa kaina samun Aliya fiye da rashin samunta. Sauran bayanan da Alhaji ya yi duk ba wanda ya wuce fatar kunnena, balle har su shiga su samu mafaka a cikin ƙwaƙwalwata har ma na fahimci abin da yake faɗa. Ina son komawa wajen Baffa Manu, amma kuma ba zan iya zuwa na same shi a yanayin da nake ciki ba. Na dinga takawa a hankali har na kai ɗakina. Duhu na ga ɗakin ya mun lokacin da na shiga, duk da kuwa hasken rana da ya karaɗe ɗakin. Sa'id, na yi wa Aliya miji, maganar Alhaji ya dinga dawo min. Na tsuguna a tsakiyar ɗakin ina dafe da ƙirjina, farat ɗaya soyayyar Aliya ya shige ni ba tare da na shirya ba. Gashi yanzu farat ɗaya ma ake son raba ni da ita. Na jima a durƙushe a wajen ba tare da na san menene mafita a gare ni ba. Tabbas rashin Aliya a rayuwata tamkar rasa nawa rayuwar ne gaba ɗaya. Na dinga maimaita inna lillahi saboda na samu sauƙin ƙuncin da nake ciki. Ban iya barin wajen ba sai da Jiji ta shigo ta same ni a haka. Ganin yadda ta shiga ruɗu da yanayin da ta ganni ya sa na daure na tashi na yi murmushin da ko makaho ya san bai kai zuci ba. Masallaci na nufa bayan na nuna wa Jiji lafiya na ƙalau, kawai gajiya ce da kuma ciwon kai. Ban dawo gida ba sai ƙarfe 10 na dare, duk da kuwa na san Aliya za ta yi ta ziryar nema na. Ban ma tsaya a masallacin ƙofar gida ba saboda kar ma ta aiko a kira ni. Masallacin da ke can cikin unguwa na nufa. Ina mai neman samun nutsuwa idan na je can. A ƙofar gida na samu Aliya da Baffa suna hira. Ganina ya sa ta miƙe tsaye tana faɗin, Sa'id, are you okay? Lafiya kai dare yau? Na sani ba don Baffa na wajen ba, da ba abin da zai hana ta rungume ni. Ina ganin tsantsar kewa da damuwa a idonta. Duk da kuwa hasken farin wata ne kaɗai ya haska wajen. Lafiya Aliya, na tsaya karatu da wani malami ne. Na sani bata gamsu da bayanina ba, don Aliya tana da saurin gane ƙarya musamman idan ni na faɗe ta. A hankali ta furta, amma dai ka san zan jira ka ko? Ki haƙuri Aliya, mantawa ne.
Fuskar ta san babu alamar yarda, sai ma fushi. Ta yi wa Baffa sai da safe ta wuce ɓangaren su. "Barka da dare Baffa," na faɗa ina ƙoƙarin shiga gida. "Lamiɗo, zo ka zauna," ya faɗa yana nuna min gefen tabarma kusa da shi. Ban musa ba, na ƙarasa wajen na zauna ina sauke ajiyar zuciya. Ina son barin nan. Ina son komawa cikin ‘yan uwana. Shekaru sun ja, saboda mutanen gidan nan ya sa na kai har iya tsawon wannan lokaci ban tafi ba. Amma idan muna da rai, ƙarshen shekarar nan zan koma gida. Har ya ƙarasa maganarsa ban ce ƙala ba, domin ba abin da zan ce ɗin. "Lamiɗo," ya sake kira, wannan karan da sigar jan hankali. "Na'am Baffa," na amsa masa tare da yaƙinin magana zai min makamancin na Alhaji. "Na san kana son yarinyar nan sosai, amma ka yi haƙuri ka janye jiki daga gare ta. Ba na fata a samu matsala a iya zaman da ya rage min a ƙarƙashin Alhaji. Ka yi haƙuri Lamiɗo na." Hannuna da ke rawa Baffa ya kamo ya riƙe yana faɗin, "Ka ci gaba da addu'a Lamiɗo, har Allah ya sa wa zuciyarka nutsuwa. Rashin masoyi akwai ciwo." Mun jima da Baffa a wannan dare yana lallashi na kafin muka shiga ciki don bacci. Ni kan bacci ƙaurace mini yayi gaba ɗaya. Ina son Aliya. Bana tunanin zan taɓa son wata bayanta. Cikin kwanakin da na yi kafin na tafi bautar ƙasa, zuciyata ta yi laushi. Ba zan iya furtawa Aliya halin da nake ciki ba. Ina so ko da na ƙarshe ne to na kasance da ita. Ina kallon murmushin da ke shimfiɗa a kyakkyawar fuskarta. Murmushin da domin Sa'id kawai take yin sa. Ban yi mamaki ba da na samu tafiya, amma Aliya bata samu tafiya tare da ni ba. Na san shirin Alhaji ne, don kar ma mu tafi tare. Lokacin da ta samu tafiya ma, maimakon Minna da ta sa a farko, sai aka sa ta Maiduguri, bayan kuma bata cika da Maiduguri ba. Ranar da zan tafi kallon ƙarshe na yi wa Aliya, domin ni kam na san daga lokacin Aliya ta yi min nisa. "Sa'id, ka ga muna gama bautan ƙasa sai aure. Za mu fara zama a durum kafin mu tafi duk inda aiki ya kai ka. Na missing ƙauyenku." Yadda take magana haka nan nake jin zafi a zuciyata. Ina ma ni ma wani ne ko kuma ɗan wani ne a ƙasar. Ina ma Aliya ba ‘yar kowa ba ce. Ina ma muna da duniyar da babu haramci tsakanin auren talaka da mai kuɗi. "Beloved, baka ce komai ba," ta katse tunanin da nake yi. Na yi murmushin yaƙe na ce, "Duk abin da kike so haka za a yi." Da na ɗau jakana zan tafi, ta riƙe hannuna. "Ba goodbye kiss ne?" Na yi sakake ina kallon ta. Ba wai don ba na son yi ba ne, a'a. Sai don ina gudun haƙurin da nake ta yi na tsawon lokaci zai iya ƙarewa. Ta matso kusa da ni sosai ta yi ɗagyal da ƙafafuwanta saboda ta yi daidai da ni. Ta sa hannu ta shafa fuskata ta ce, "Na kusa zama mallakinka duniya da lahira masoyina." Ta yi murmushi sannan ta fara kissing ɗina. Tun da na tafi nake cikin ƙunci, amma a hankali ina addu'a abin ya fara min sauƙi. Sai da na yi wata ɗaya kafin na rubuta wa Aliya wasiƙa, amma har wani watan babu amsa. Na sake kai wani wasiƙan shi ma shiru. Da bincike na gano abin da ke faruwa. Jin mahaifiyar Aliya ce ta hana kai wasiƙuna, ya sa na haƙura na fawwala wa Allah lamarina. Ina neman ya taimaka min kafin rashin Aliya ya ja min matsala a ƙwaƙwalwata. Bayan mun samu mafitar aika wa juna wasiƙa, Aliya ta aiko da wasiƙar da ya rikita ni. "Sa'idu, ka zo gida, idan baka zo ba zan kashe kaina, ba zan iya auren wani bayan kai ba." Iya abin da ta rubuta kenan. Na san halin Aliya, na san za ta iya aikata abin da ta ce, shi yasa tun farko na ɓoye mata abin da Alhaji ya faɗa mini. Ba ni da niyyar komawa Maiduguri har sai na ƙare bautar ƙasata, amma wasiƙar Aliya ya canja min ra'ayi. Ba ɓata lokaci na nemi a bani hutun kwana 2, amma hakan bai yiwu ba, dole sai dai na haƙura zuwa ƙarshen sati. Ranar Juma'a da yamma na hau mota sai Maiduguri, ba mu isa ba sai ƙarfe 4n asuba. A park na kwana, sai da safiya na nemi taxi na wuce gida. Baffa da Jiji sun yi mamakin ganina da sassafiya haka. Na nuna musu akwai abin da na zo yi ne, kuma kwana 2 zan yi na koma. Baffa bai yi magana ba, amma Jiji ta ritse ni a ɗaki tana neman tabbatar da zarginta. Saura kwana 19 auren Aliya, Lamiɗo, don Allah duk abin da ka zo yi ka yi ka tafi ba tare da tashin hankali ba. Na kalli Jiji wanda ita ta zame min uwa a yanzu na ce, "Insha Allahu ba tashin hankalin da zai faru." Ba samu ganin Aliya ba sai bayan azahar, tana shigowa ɗakin ta faɗa jikina tana kuka. Tsikar jikina ya tashi saboda yadda wani ƙanshi ke fita a jikinta. Duk da Aliya ma'abociyar ƙanshi ce, amma wannan ƙanshin daban yake.
Sa'id, wai aure za a min, wai ƙarshen wata aurena da Ahmad Wamako. Ka taimake ni Sa'id, ba zan iya aurensa ba, mutuwa zan yi. Shhh! Na sa yatsata na rufe bakinta. Banda zancen mutuwa Aliya, kisan hukuncin kisan kai kuwa? Na faɗa ina ƙoƙarin danne duk wani raɗaɗi da nake ji a zuciyata. Laifinka ne ai, da ka amince da ni tun a makaranta da yanzu babu yadda za a yi su raba mu. Ina ƙoƙarin shawo kanta amma ta ƙi saurare na. Ta riga ta tsara wa kanta mafita wanda duk ciki babu mai daɗin ji. Ka amince mu gudu mu je mu yi aure Sa'id. It's the only way we can be together. Aliya, na faɗa a hankali. Kar ka ce a'a domin zan aikata abin da baka yi tsammani ba. Please Aliya, mu yi haƙuri Allah ya. Dariyan da Aliya ta fashe da shi ya sa na kasa ƙarasa maganar da nake yi. Mu yi haƙuri fa ka ce, Sa'idu, son da kake min har ya yi raunin da zaka sadaukar da ni ga wani banza? Har zaka iya rayuwa babu ni? Har zaka iya haƙura da ni a rayuwarka? Ta ya zan fara zama da mutumin da bayan sunansa ban san komai game da shi ba? Ta ya zan manta da soyayyarka da ta riga ta zame min jinin jikina? Ta ya za ka ce Aliya ta sadaukar da farin cikinta saboda son zuciya irin na iyayenta? Ba su damu da ni ko farin cikina ba. Abin da aurena zai haifar suke hangowa. Sa'id, ban shirya biyayya wa auren dole ba tunda addini ma ya hana hakan. Shiru na yi ina nazartar maganganunta. Ni ma daurewa nake yi amma na san rashin Aliya zai iya jawo min matsala a sauran rayuwata. To ya zan yi? Ban taɓa burin na auri Aliya ba, ba tare da yarda da amincewar iyayenta ba. Aliya, albarkar iyaye ta fi komai, na faɗa murya na rawa saboda yadda hawayen Aliya suka sa na ji jikina ya yi sanyi. Ka zaɓa min halaka kenan Sa'id? Na zaro ido ina girgiza kai. Idan baka amince mu gudu ba, kashe kaina zan yi. Na ci gaba da girgiza kai ina ƙoƙarin magana amma na kasa saboda wani abu da ya toshe min maƙoshi. Ta ɗan ja baya kaɗan kafin ta ce, "Ka yanke shawara daga yanzu zuwa dare. Duk abin da ka yanke shi zai tabbatar da rayuwata a duniya ko kuma mutuwata." Aliya! Ta fice daga ɗakin da gudu tana hawaye. Ni ma ɗin hawayen baƙin ciki suka samu damar zubowa daga idona. Duk inda na je na dawo zancen ɗaya ne, na amince da buƙatar Aliya. Tsoro na kada na ƙi amincewa Aliya ta kashe kanta kamar yadda ta faɗa. Idan haka ta faru, zan ƙarasa rayuwata cikin nadama da ƙunci. Ina da na sanin ƙin amincewa da buƙatarta da na yi. Da dare ta zo jin abin da na yanke, na kuma tabbatar mata na amince mu gudu, amma da sharaɗi ba za mu yi aure ba har sai iyayenta sun amince. Kana ganin ko shekara nawa na yi ban dawo gida ba, idan na dawo baba zai yarda ka aure ni? Ina da yaƙinin zai amince Aliya, na faɗa duk da kuwa na san da kamar wuya. Aliya ce ta shirya komai, ita ta tsara tafiyar mu da inda za mu je. Lafiya za mu je, a nan za mu zauna har iyayenta su haƙura da maganar aurenta da Ahmad Wamako. Duk da kuwa ban taɓa zuwa garin ba, amma na amince da hakan. A cikin raina ina fatan idan mun je a hankali na nutsar da hali Aliya da maganar kisan kai da take ta iƙirarin yi, saboda yanzu na san tsoron auren yake sa ta wannan batu. Bayan tafiyarta na yi alwala na yi sallah ina roƙon Allah ya kawo mana mafita ya kuma sa kar tafiyar da za mu yi ya jawo mana sharri maimakon alkhairi da muke fata. Washe gari da safe kusan ƙarfe 10 ina zaune a ɗaki ina saƙe-saƙe a raina. Sai ga Musa ƙanin Aliya wanda suke kira da Kalim ya shigo ɗakin. "Hamma Sa'id, wai ka je in ji baba," ya faɗa lokacin da na shigo ɗakin ba ko sallama. Na kalli yaron wanda shine autan Alhajin na ce, "Baban yana ina?" "Yana gadin," ya faɗa yana cusa yatsarsa a hannu yana tsotsa. Na yi mamakin ya aka yi har Alhaji ya san ina gari bayan ko haɗuwa ba mu yi da shi ba. Asali ma ba kowa ya san ina gidan ba. Na tashi na sa rigata na bi bayan Kalim wanda ya fita daga ɗakin ba jimawa. Aliya. Tunda na samu Sa'id ya amince an wuce wajen. Maganar ma idan mun je ba aure za mu yi ba jinsa nake yi kawai. Idan har zan dawo gida to sai dai idan da auren Sa'id zan zo. Na san halin babana ba zai taɓa amincewa da aurena da Sa'id ba. Kuma ko da ban auri Ahmad Wamako ba, wani ɗan mai kuɗin za a jajiɓo min. Idan da auren Sa'id a kaina kuwa duk fushinsa ƙarshe haƙura zai yi ya bar ni na yi rayuwata da masoyina. Ko Sana ban faɗa wa shirina ba saboda tsoron kada ta faɗa. Duk da kuwa na san za ta riƙe min amana amma Sana tana da tsoro. Idan Amma ko Baba suka dage a kanta za ta iya gaya musu inda na je. Ba kasafai nake fita ba saboda gyara da aka fara yi min.
Idan na fita to na je wajen aiki ne. Kwantar da kaina da na yi tun daga ranar da na yi wa Amma magana ya sa ta ɗan sake min ba kamar da ba. Ko da aka fara min maganan gyara ban yi gardama ba, duk abin da aka bani na ci, ci nake yi. Haka nan na turarawa a jiki ma da sauran shafe-shafe duk ina zama a min. Ni kam duk tanadin nan Sa'id nake hangowa ba Ahmad Wamako ba. Safiyar ranar da za mu gudu na samu Amma a ɗaki akan zan je gidan ƙawata Daula da bata da lafiya. Bata Musa ba ta ce na je amma na dawo da wuri. Direban ta ne ma ya kai ni gidan su Daula. Zuwan da na yi kuwa rufa ido ne don daga gidan na canja kaya na fita ta ƙofar baya. Direba na nemo na masa bayanin inda zai kai mu da kuma inda za mu haɗu da shi. Kuɗin da ya buƙata na ga sun yi kaɗan, na ƙara masa ninkinsa tare da alƙawarin in dai ya kai mu garin lafiya zan ba shi wani kuɗin adadin wancan. Direban mai suna Biliya ya yi godiya ya kuma nuna min lallai zai cika alƙawari. Na koma gidan su Daula, daga nan direban Amma ya maida ni gida. Kuɗi da hotuna da sarƙoƙi, ɗan kunne da awarwaro na gold kawai na saka a sabuwar jakata wanda daga Cambridge na taho da ita kuma ban taɓa amfani da ita ba. Kuɗin da na sa zai isa mu kama gida a can sannan mu fara wani sana'a kafin abubuwa su daidaita. Idan ma kuɗin ba su isa ba, za mu iya sayar da jewelries ɗina. Bayan na haɗa komai na sa jakar a ƙarƙashin gado na ci gaba da hidima. Ƙarfe 11:30 na dare na fito daga ɗaki ɗauke da jakata. Amma ke da girki don haka tana sashen Baba. Ta ƙofar kicin na fice daga ɓangaren mu, ina sauri har na tafi wajen katanga. Lokacin da Baba ya sa wa yayana Aliyu dokar kulle ta baya, wajen katangar gidan yake haurawa ya fita. Duk da katangar akwai tsayi, amma ya riga ya yi rami ta inda zai taka ya hau. Da yamma sai da na zago ta wajen na tabbatar ramukan na nan ta yadda zan iya hawa. Jakata na fara jefawa kafin na diro ƙasa. Sosai na bugu don har ina tunanin gwiwowina sun kukkurje, amma ba matsalata ba kenan. Matsalata na bar gidanmu, matsalata na bar garinmu, matsalata na auri masoyina Sa'id. Gudu gudu sauri sauri haka na dinga tafiya har na kai inda na ce Biliya direba ya jira ni. Da mamaki na sai ban ga Sa'id ba. Tun a daren jiya na gaya masa plan ɗina, sannan yau da yamma da na je ɗakinsa na ajiye masa wasiƙa mai ɗauke da ƙarin bayanin inda za mu haɗu da sunan direban da kamanninsa. Dole ne idan har ya shiga ɗaki sai ya ga wasiƙar saboda na ajiye ne a ƙarƙashin filo, kuma muddin Sa'id zai kwanta to dole sai ya gyara gado. Balle ma na gaya masa idan na zo ban same shi a ɗaki ba zan bar masa saƙo. Amma da ta sa ni a gaba tana nuna mini hotunan wasu kaya ya sa ban samu sararin sake zuwa na duba shi ba. Ina rungume da jaka a cikin mota ina jiran zuwan Sa'id, amma babu shi babu dalilinsa. Ba ni da agogo a tare da ni, amma na yi hasashen aƙalla zan kai minti 30 a wajen. Ina cikin mota sai ga wata mota ta hasko mu, na sa hannu na kare idona saboda ƙarfin hasken. Motar ta yi parking aka buɗe ƙofa. Tunanina Sa'id ne don ban gani sosai saboda hasken fitilar motar da har yanzu ba a kashe ba. Sai da mutumin ya kusa isowa motar mu na ga ba Sa'id ba ne. Maimakon Sa'id, yayana Bukar na gani. Na yi wuf na fito daga motar na ranta da gudu, shi ma ɗin ya bi bayana da gudu yana faɗin na tsaya. Gudu nake yi kamar raina zai fita, haka nan kuma shi ma Bukar bai bar bina ba. Daga ƙarshe ma maimakon gudun mutum ɗaya sai ji na yi kamar mutum biyu ke bina. Ina cikin gudu Bukar ya damƙo ni ta baya. "Ka sake ni, ka sake ni in tafi." Ina duk ihu da kuka na Bukar bai sarara min ba. Haka ya saɓa ni a kafaɗa har lokacin ina damƙe da jakata ina kuka ina kiran Sa'id. Haruna ne a gefen Bukar ɗin, shine wanda ya biyo Sana, wanda tsakanina da shi wata 10 ne cur na bashi. Amma saboda shi namiji ne, yadda ya girma kace ya girme ni da shekara 5. Motarsu suka sa ni ta ƙarfi, gefen dama na Haruna, gefen hagu kuma Bukar. Ina jin direba ya ja mota na ƙara sautin kukana ina kiran Sa'id.